Miliyoyin Musulmai na shirin fara aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Shugaban mayaƙan Wagner Prigozhin ya kama hanyar komawa Belarus bayan tawaye a Rasha. Gwamnatin Najeriya ta sake kwashe 'yan ƙasar 126 daga Sudan. 'Yan bindiga sun kashe masu haƙar ma'adanai uku a jihar Filato. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Adadi mai yawa na maniyyatan aikin hajjin bana sun taru a birnin Makka na Saudiyya domin soma gudanar da ibadar. Ana gudanar da aikin na bana ba tare da dokokin corona ba a karon farko tun bayan shekara ta 2019. Ana sa ran kafa tarihi inda maniyyata sama da miliyan 2 daga ƙasashen duniya 160 za su sauke farali a bana. Dubun dubatar maniyyata na ta gudanar da ɗawafi da sauran ayyuka na ibada a masallacin harami na Ka'aba. Ana buƙatar kowane musulmi mai hali ya gudanar da aikin hajji aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa. Abin da ya sa mutane da dama ke tanadin kuɗi ko adashin gata domin shillawa Saudiyya su sauke wannan farali. Jagoran mayaƙan ƙungiyar Wagner da suka yi wa Rasha tawaye Yevgeny Prigozhin ya kama hanyar komawa Belarus bayan an cimma matsaya tsakaninsu da gwamnatin Rashar. Fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin ta sanar da cewa Mr. Prigozhin zai fita Belarus ba tare da ya fuskanci tuhuma ba. Kazalika ba za a hukunta mayakansa ba. Kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce gwamnati ta jinjina masa game da rawar da ya taka a yaƙin Ukraine. Sannan kakakin ya ce sauran mayaƙan Wagner da babu su a wannan bore za a yi musu tayin shiga aikin sojin gwamnatin ƙasar. Ana ganin cewa kusan an yi amai an lashe ne saboda gabanin wannan lokacin a jiya Asabar, Shugaba Putin ya bayyana ƙungiyar Wagner a matsayin wadda ta ci amanar ƙasa da gargaɗin hukunci mai tsanani a kanta. Gwamnatin Najeriya ta sake kwashe 'yan ƙasar su 126 daga Sudan sakamakon rikicin da ake yi a ƙasar tsakanin sojoji da rundunar RSF. Mutanen waɗanda jirgin kamfanin Tako ya ɗebo sun sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 4:56 na yammacin jiya Asabar. Hukumar agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ita ce ta jagoranci ɗebo mutanen tare da haɗin gwiwar ma'aikatun harkokin waje da ta 'yan Najeriya mazauna ƙetare da sauransu. Sai dai har yanzu akwai ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke roƙon a kwashe su daga Sudan ɗin, amma babu tabbas ko gwamnatin ƙasar za ta ci gaba da aikin kwashe su a yanzu. Aƙalla ma'aikatan haƙar ma'adinai uku aka harbe a jihar Filato bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a wani wurin haƙar ma'adinai da ke kusa da Tanjol da ke cikin al'ummar Jol a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar matasan Birom BYM Wang Tengwong ya tabbatarwa jaridar Daily Trust faruwar lamarin.
Inda ya ce sauran masu haƙar ma'adanai da manoma da ke kusa da su sun tsere daga yankin. A cewar Tengwon, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar Juma'a, daidai lokacin da mazauna yankin ke gudanar da harkokinsu, inda ya ƙara da cewa wasu mutane biyu sun jikkata. Sakataren yaɗa labaran ya bayyana harin a matsayin wanda ke ƙara yawaita a yankin. Ya yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar karkara. Ya ce duk da tura jami'an 'yan sandan tafi da gidanka a yankin, ana ci gaba da kashe-kashen ba tare da tsayawa ba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Plateau, DSP Alfred Alabo, bai amsa kiran jaridar ba, amma wani babban jami'in 'yan sanda wanda bai so a ambaci sunansa ba ya tabbatar da faruwar wannan harin a wannan yankin. To sai mu ce Allah ya kyauta. Duka-duka abin da ya sauwuka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya taci labaran tsaf, Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku saduwar alkhairi.